Application mafi sauƙi da rahusa na sai da data. Garzaya a sauƙi da rahusa.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa, zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. A a a. Lami, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce yaya, ina wuni?
Lafiya kalau, Lami. Ya gida, ya su inna?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Sai inna sun ce suna gaida ku.
To muna amsawa, Lami. To sai dai kin sa'a yau a cikin gidan ni kaɗai ne a ciki.
Me ya faru?
Salma! Na ce me ya biyo ki? Salma, ni fa ban ga kowa ba fa. Subhanallah.
Cika wani sa'in
Salma, na ce me yake faruwa ne? Ba fa abin da na gani fa a waje.
Salma, ki dakata mana. Wai dan Allah me yake faruwa? Me ya biyo ki?
Salma, me ya biyo ki ne?
Da ke da waye?
Na je waje fa ban ga komai ba fa. Ban ga komai ba. Me ya biyo ki ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, umma.
Wai na dawo. Wai me yake faruwa ne a nan?
Salma ce ta shigo da gudu. Wai ba mu san me ya biyo ta ba.
Yar auta, menene? Me ya faru?
Umma, ba Jalo ba ne da kurarsa, ina tafi suna ta faman bina, ba don na gudu ba da yanzu sun cinye ni.
Amma dai Salma, wai ke yaushe za ki daina wannan mugun tsoron naki? Ta ya za a yi Jalo ya sauƙi kura ta zo ta wannan ɗinki har ta cinye ki?
Kaga, Nura, ko kai ne haka ta faru da kai, dole ne ka shigo gida haka.
Haba umma da Allah, ni ya za a yi abin da wannan ta yi? Wallahi kin cika tsoron tsiya. Haba da Allah.
Umma, ina wuni?
Lafiya kalau, ina gajiya? Lafiya kalau. A'a. Wa ya kifar da abinci haka?
Lami ce ta zo da abincin. Ta zo da gudu shi ta tura abincin ya zube.
Amma dai kun san abinci ba abin wulakantawa ba ne ko? Mu je ciki, Lami.
Bata sanya wani ya sami sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba. Liman yana gaba mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon Ubangiji ne roƙon da ba za ya faɗi banza ba.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Dije, gani na zo, kuma babban wan uba ne, kuma idan kika yi abu ba daidai ba zan zo na gaya miki. Yadda ke ma haƙina yake a wuyanki, in ne abu ba daidai ba kike da damar ki gaya mu. Saboda haka tarbiyyar 'ya'yanki tana wuyana da ke da dukkan al'ummar da muke tare da su. Yayin da kace dan wannan ya lalace, to idan ɗan nasa ya fito tare da ɗanka za su yi wasa. In ka fito wane ne lalatacce? Wannan yaro ni yaye ya je ya lalace. To amma Allah ya taimake mu ya karɓi abin da muka ce. Tunda ku har ya bi, duk wanda ya bi za a bi shi. Duk lalacewar uba ko uwa, uwarka ce ubanka ne. Ba wanda ya isa ya je ya canja ubansa ko ya canja uwarsa. Saboda haka mun yafe masa dukkan abin da zai yi, mun yafe masa. Amma maganar da zo da ita shi ta ce akwai wani yaro ɗan gidan mai gari, Jamilu.
Abokina ne.
To Jamilun nan a birni yake yana kasuwanci, DJ. Yaron nan yanzu kusan gidansu duk shi yake ɗaukan nauyin abubuwa da yawa. Kin ga shine ake so. Kyan ɗa idan ya girma ya yi abin da mahaifinsa yake yi domin kyautata 'yan uwansa. Ba komai ne yasa muka ƙika da wancan sana'ar ba, domin ka ginu akan wannan sana'ar ka zama mutum, wata rana mu ma ko da ƙarfinmu ya ƙare ka taimaka mana. Don haka ka shirya, za ka bi shi birni.
Kawu, na gode sosai kuma Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa Nuruddin. Kana tallafa masa akan harkar kasuwancinsa, kuma yaron nan ya bani shaida akan ka cewar kai mutum ne kamili, mutum ne mai mutunci, mutum ne nutsatse. To abin da nake so da kai, idan ka je kar ka zama maci amana. Ka tsaya akan muhallin shahidin kamar yadda ya san ka. Ko ba haka ba ne, DJ? Idan Allah ya taimake mu sai ga kai ma ka ginu, wata ran in ka zo nan ka zo ka gan mu, ka kyautata mahaifiyarka har Allah ya kawo auren wannan 'yar uwar taka, ka kawo gudunmuwar da kowa ba zai iya ba a cikin mu.
Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba
Da haka Allah ma albarka. Allah ma albarka. Ko kuma kika ce?
To ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci.
Amin.
Na ji daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Kan bayani kuma ka riga ka gama yin yaya.
To Allah ya miki albarka. Dan haka ba za mu baje a nan ba sai mun wa Annabi salati. Sallallahu alaihi wasallam. Mai wa Annabi salati. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana masifu, Allah ya yi mana kuncin rayuwa.
La Lami, na manta ban gaya miki ba, gobe Nuruddin zai je birni.
Birni kuma?
Eh, birni. Shi da Jamilu ɗan gidan mai gari.
To yanzu yana ina?
Yana gida yana wanke kayansa.
To dama zan je in gaida Umma, daga nan sai mu sallama da shi.
To mu je, dama ba na son zuwa gida ne.
To shi kenan.
Za ki iya magana da ni ki ce min ba haka ba.
Kamar iya ba haka nan ba.
Ni ina so Yaya Nuruddin ya ce baya son.
Ta abin nan ko akan hanya. Ya Nura, ina wuni?
Lafiya ƙalau, Lami. Daga ina kuke haka?
Daga gida, da gidan kawu muke. Yauwa yaya, dama Lami ce take son magana da kai.
Au, Lami kuma? To, Lami, me ke faruwa ne?
Yaya, ni bari in shiga daga ciki.
Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba, maji daɗi ba za ya dawo Ba dan yana da ƙaura ba, ƙwarai ba za su kasa cin mai ba.
Ina jin ki Lami, ki faɗa me yake tafe da ke?
Liman yana gaba, mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon Ubangiji ne roƙon da ba za ya faɗi banza ba.
Ki faɗa mana. Menene?
Dama Yaya Nura.
Ina sauraron ki Lami. Ki faɗa mana.
Yaya Nura, ina son ka ne kuma ina so ka aure ni.
Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa.
A ga yaran zamani, ko kunya ta ma bata ji ba.
Kisa ƙauna ta
Allah ya kyauta. Ni bari in wuce.
Ta nisa zafin ta.
Tsohon munafikin Allah, algungumi.
Abu lafiya kake ce mun munafiki?
Ba dole in ce ma munafiki ba. Kai maci amana ne wallahi. Ai ka san na daɗe ina soyayya da wannan yarinya. Amma kawai cikin rana tsaka kawai zan kuna soyayya da ita. Tsohon munafiki kawai.
Saboda wannan ne kake kira na da munafiki?
Eh, na ce ma munafiki. Haba Nuruddin, kai maci amana ne wallahi. Ai ka san na daɗe da dakon santa a cikin zuciyata, amma cikin rana tsaka kawai zan kuna shan soyayya da ku.
Dama saboda wannan ne kake ce mun munafiki?
Eh, na ƙara faɗa, na ce ma munafiki.
To shikenan. In dai akan ta ne, to ba zan daina santa ba, kuma santa yanzu na fara, kuma in gaya maka cewa ma aurenta zan yi. Aurenta zan yi. Sakare kawai.
Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba.
Umma.
Ba dan gidan da tsari ba, maji daɗi ba za
Na'am.
To, Umma.
ya dawo ba.
Ashe dai ni yanzu na fito za mu tafi.
Ta, Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare.
Amin Umma.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Abu ɗaya nake so.
To Umma.
Duk inda ka je, dan Allah ka kai wasa da addini, ka kai wasa da sallah.
Insha Allah Umma, za a kiyaye.
Ko me kake yi ka kula, ka kai wasa da addini.
Ba komai, insha Allah. Akan hanyar da kuka dora mu, insha Allah ba za mu kauce ba. Kuma za mu riƙe gaskiya da amana kamar yadda kika umarce ni.
Shikenan, Allah ya tsare, Allah ya maka albarka.
Amin Umma, na gode sosai.
Allah ya tsare.
Amin. Ke ƙanwata, kin ɓata rai ba, ko za ki bi ni mu tafi? Ba za ki min addu'a ba? To amin, na gode. Umma, to na tafi.
To Allah ya tsare, Allah ya shi albarka, Allah ya kare ka.
Cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba, maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba, ƙwarai ba za su ba.
Wallahi Allah ya sa, wallahi Allah ya sa, kuma son ki ba zan daina ba.
Ai da ka tsaya da na rabke maka kai, matsoracin banza, matsoracin.
Wallahi.
Idan ka aure ni sai na ƙona.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription.
Tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Customer care mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa, zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba. Liman yana gaba mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon.